Ta'ala da ya kama wannan lokaci, kamar da kuka gani na fita na zagaya domin ganin yadda aikin zai fara. Yau ne muka fara aikin ciyarwar. Wannan ciyarwa za a ciyar a cibiyoyin ciyarwa da aka ware guda 91. Kowace santa za a kai abincin mutum 1000. Amma da faɗaɗa su, su ƙananan hukumomi sun buƙaci a shigo da tsari na wata santar tsaga ta biyu a yi 500 nan, a matsar da gaba a yi 500 domin rage cunkoso a guraren ciyarwar. Kowace santa a plate guda 1000 za a kai mata, kuma 1000 ɗin nan so 91 ya zama 91,000. Za a ciyar da mutum 91,000 kullum ta Allah ta'ala daga nan tsawon kwanaki 28 masu zuwa in Allah ya yarda. Wannan shine tsarin da gwamnatin jihar Kano ta yi. Kowane fakiti na roba da za a ba da abincin a cikinsa, wanda shine plate kamar da muke faɗa, ya ƙunshi shinkafa da yankan nama ko kuma ƙwai. Duk wanda masu abinci suka sa mun gamsu da shi. In sun sa ƙwai ɗaya ya yi, in kuma sun sa yankan nama ya yi, sai ruwa. Wannan shine tsarin da aka ajiye kowace cibiya za a yi. Kuma alhamdulillahi na je na ga abubuwan nan sun fara irin yadda muka tsara. Muna fatan cewa Allah ya ƙara mana nasara a cikin wannan abubuwa. Bayan Allah da ake son a ciyar don a tallafa musu, a rangwanta musu tsananin rayuwa, musamman cikin wannan azumi, watan azumi mai albarka da mai falala.
Akwai matsala ƙwarai da gaske, wasu ko da sun kai azumin ma ba su da nasi su ci abinci.
Wannan shi yasa gwamnatin jihar Kano ta fito da wannan tsari na kai tallafi da ɗauki ga talakawa bayan Allah da suke cikin wannan jiha. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muke ta kira, mai girma gwamna yake ta kira ga al'ummar jihar Kano, akwai abin sha'awa.
Motsa bayan Allah.
Na ga mutane da yawa sun yi ƙura, su ma suna tallafawa irin yadda gwamnati ta shigo, kowa gwargwadon abin da zai iya da inda zai iya kaiwa, wani iya ƙofar gidansa, wani iya unguwarsu, wasu kuma suna tsintan masallaci ɗaya, biyu, kaza su je su kai musu abinci. To duk wannan shi muke ta ƙara kira ga al'umma, yadda gwamnati ta yunkuro za ta ciyar da mutum 91,000. Wannan jiha ce ko cikin birnin nan mutane ne miliyoyi a ciki, amma tallafi ne ake kaiwa don sama bayan Allah rangwame. Duk wanda yake da iko, muna ƙara kira ga al'ummar musulmi da su yunƙura wajen tallafawa bayan Allah da samar da abincin da za su ci in sun kai azuminsu. Wannan mun samu ƙarfin gwiwa da mun ga ƙungiyoyi da yawa sun yunƙura. Ko bara gidauniyar Dangote ta ba da abinci, cibiyoyi da rukunoni da ƙungiyoyi daban-daban sun babba da abinci da yawa a gurare daban-daban. Bana muna fatan Allah ya sa mutane su ninka abin da suka yi a bara. Muna fatan Allah ya karɓi wannan ibada tamu. Muna kira ga al'ummar jihar Kano su ci gaba da addu'a a cikin wannan wata mai tsarki, wata mai alfarma, su yi wa al'ummar jihar Kano addu'a, su yi wa jihar Kano addu'a, su yi wa mai girma gwamnan Kano da gwamnatin Kano addu'a. Allah ba mu nasara, ya ije mana sharrin dukkan masu sharri. Muna fata su yi wa ƙasa addu'a, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya zauna da mu lafiya. Muna fata a yi wa ƙasar nan addu'a, Allah ya tserar da mu wannan tashin hankali da ake ciki na rashin tsaro a sassa daban-daban. Allah ka mana tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan, musamman sassanmu na nan arewa maso yamma da abin ya fi ƙamari. Muna fata Allah ya kawo mana rangwame na matsalolin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake ciki. Allah ya kawo mana rangwame. Dukkan mu in mun tashi tsaye, wannan wata ne mai alfarma, mai tsarki, da addu'o'i Allah yake karɓar addu'o'inmu. Tashi tsaye mu yi addu'a, Allah zai kawo mana rangwame. Wannan sha'anin tsaro Allah zai mana maganinsa insha Allahu ta'ala. Addu'o'i babu abin da ba za mu iya samu ta kansu ba. Dukkan abin da suka damu rayuwarmu Allah ya kawo mana da su. Azumin da muke yi Allah ya karɓa. Allah ya karɓi ibadanmu da sadakokinmu da azuminmu da Sallolin da za mu yi da nafilolinmu da dukkan abubuwan da za mu yi na ibada na neman
Allah ya karɓa. Gare ku kuma masu yaɗa labarai, muna fatan cewa a ci gaba da jan hankalin mutane su taho su ƙara tallafawa wannan yunƙuri na gwamnati, a goyi bayansa ta hanyar bullo da wurare daban da wasu mutane wanda zai iya taimaka mutum 10 ya yi, mai 20 ya yi, mai 5 ya yi, mai biyu ma za ka, in ɗaya ma za ka iya samu filet ɗaya ka ba wani kai ma. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen samun mana sa'ida da rangwame da kuma Ubangiji ya tausaya wa halin da muke ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi.